Sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malumma ma na ba mu labari suka ce da sahabban manzo Allah da suka girme shi kan ba su wuce uku ba, dukkan su manzo Allah ya girme su.
Sallallahu
Yawan shekaru manzo Allah ya fi nasu. Shi sa da manzo Allah kuma ya zo ya fara da'awa cikin Makka, manzo Allah ya fara da'awa, ya fara da'awa, ya fara da'awa. Wanda suka yi embrace din da'awarsa su ne samari. Ga Abubakar Siddiq ya yi kalmar shahada, ana nan kuma Khadija ita kuma ta yi kalmar shahada, ana nan kuma Uthman bin Affan, ana nan Zubair bin Awwam, ana nan, ana nan, ana nan. To amma ana batun samari, akwai wani mutum guda nake yawan tunawa da shi, Mus'ab ibn Umair.
Allahu akbar.
Zai baka mamaki da ka ce wa kenan, don suna da yawa. To amma me yasa na kira sunan Mus'ab ibn Umair? Mus'ab ibn Umair, abin da yasa na kira Mus'ab ibn Umair, shi Mus'ab ibn Umair gabanin manzon Allah ya zo da lamarin addinin musulunci, manzon Allah ya zo da manzancinsa, Mus'ab ibn Umair, malumma sun ce Makka gaba ɗaya in ana neman samari wanda ummansa da babansa sun fi kowa kuɗi cikin Makka, Mus'ab na ciki. Gidansa gidan arziki ne, gidan dukiya ne, umman akwai kuɗi, baban kuma akwai kuɗi. Shi yasa haka kuma Mus'ab bin Umair bai yiwa yana neman wani abu mashi wata bashi ba. Kaga mafi yawa mu samarin ga idan iyayenmu mata na da kuɗi, jin daɗi mu daban ne.
Na'am, dole.
Malum ba na ba da labari suka ce in ka ga shirin Mus'ab yanda yake wanka, kagan Bahaushe ya ce wanka an yi sa kaya ya yi kyau, to ya iya wanka. Rigan Mus'ab abin kallo ne, takalminsa abin kallo ne. Bari na gaya maka wani abu da ke da ban mamaki. Malumma suka ce Mus'ab tularen da yake sakawa, in ya wuce unguwa ko ya wuce base, sai an kusa awa ɗaya ana jin kashi tularensa.
Allahu akbar.
Ya kai ma Mus'ab ibn Umair yana da signature, in an ji ana sanin yana zuwa da kanshin tularensa. Abincin da yake ci abin burgewa ne, ruwan shan shi abin burgewa ne, wurin kwanan shi ne. To ana cikin wanga gwagwarmayan kalmar shahadan ga ana gwagwarmaya, ana gwagwarmaya, ana gwagwarmaya. To kaga mafi yawa in ana batun addini, irin wa'yan ga samarin ga ba ta wannan ba suke ba. Kama ba ta nan suke ba. Nan da mai shine Islam gonga ya gina gida, ya samu wani mota fa ya taka ya je ya komo, ba ta batun da'awa ba ne. To amma zai baka mamaki, Mus'ab ibn Umair shi ya ara kuɗi ya saurari, ya ce batun da Muhammad ya zo ga me yake tafiya ne. Da ya je ya ji Kur'ani, ya ji Kur'ani, ya ji Kur'ani, ya ji Kur'ani, she tambayi waɗanda yake sauraron Kur'ani wurinsu, ya ce na manzon Allah yake?
Sallallahu alaihi wasallam.
Shaka nuna mai, aka ce manzo Allah na cikin na dar al-Arqam bin al-Arqam. Mus'ab ibn Umair ya taka ya je wurin. Duma da shigowar Mus'ab, wallahi manzo Allah ya mamaki. Don manzo Allah na ganin kamar irin wanga samarin ga ba ta lamarin addini ba ne fa. Ba ta lamarin addini ba ne. Kai ka duba, akwai waɗansu samari da Allah ya ba su duniya. Suna ganin Allah yake ba kowa ba ne. Suna ganin ma in ana lamarin addini ya shigo ciki kauyanci ne. To amma Mus'ab bin Umair gaba da ya shigo wurin manzo Allah. Manzo Allah na mamaki, me ka Mus'ab wurina? Ya ce ya Rasulullah, ya Muhammad, na zo saurari Qur'ani ne. Manzo Allah yayi bayani, yayi bayani, yayi bayani, ya ja Qur'ani, ya ja ayoyi. Kasan manzo Allah kuma bayanin ga wani na yi ma ya kake, wani na yi ka ji daɗi, balantana manzo Allah. Qur'anin ga mutane na karatu kana jin daɗin Qur'ani su, balantana manzo Allah. Duk wanda Allah ya azurta su da karatun Qur'ani in suna yi nan gana mu baka ke ma. Sai ka ga wani kai wani ya karatun Qur'ani, in baka hankali ba ma albashin da ka doko na mutane zaka je ka biya su kai buki da shi.
Allahu akbar.
Na taba ji wani labari, Allah kurin ya san gaskiyar shi, domin kurin yan labarai ne ko ni kun san kun taba. Na taba ji wai Shata ya zo ya waki wani, ya waki wani, ya waki wani. She mai shi ya zo da kuɗin da za shi biya albashi, yayi mai Shata bukin duka.
Eh, duka. Ƙarshe ya je ya fuskanci doka.
An kare buki, wai zauna yana kuka. Buku Shata ya tambaye shi lafiya, ya ce ai albashin mutane ne. Shi bai san da kai ma yayi buki da albashin mutane ba. Shata ya ce to karɓi abin ka talakan banza, ya bashi kuɗin sa. To kaga waƙa kenan na ga Qur'ani. Ana iya ayi waƙa a wake ka a nan gama ana waƙa, kaga mutum ya tashi yana buki, mutum ya tashi, na mace ta tashi ta taka ta yi. Wani ya ce wallahi shi ya ji wakan Bob Marley, shi mai kamar yana fly cikin iska. Bob Marley fa ta ce ko mahaukaci ne ban sani ba, amma ni mu da Bob Marley muka gan shi yana Amurkan mahaukaci ne. To ya ce Buffalo Soldier. To kaga abin da sa nake kawo ga misalan ga Wayan ga al'amurra baki ɗaya na ingiza mutum, balantana Qur'ani kuma bakin Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa manzo Allah na gama karatun shi, Mus'ab ya ce, "Ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah."
Allahu Akbar.
Mus'ab fa, ka sha mamaki, zaka sha mamaki fa. Mus'ab bin Umair, duba gidan da ya fito, duba gidan da ya fito, gidan arziki, gidan dukiya. Shi ya fara zama alaramman manzo Allah.
Sallallahu alaihi
Ya karanci Qur'ani, in ya tashi bai da inda yake zuwa shawar manzo Allah. Yayi karatu, yayi karatu, yayi karatu. Akwai masu gulma, suka je suka ga da man shi, Mus'ab ya zama Alaramma har yana tare da Muhammadu. Man shi ta kira shi, ta lallashe shi, ta lallashe shi, ta lallashe shi. In ta gama rarrashe, ya ce a shi yana tare da manzo Allah. Baban ya gama, ya ce yana tare da manzo Allah. Ba yanda bayi da Mus'ab ba, ya ce kai, shi ne yana tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To zai baka mamaki, she alawansin shi na riga aka balle, alawansin na shi na abinci shi ma aka balle, alawansin shi na rayuwar shi gaba, har aka wayi gari riga ɗaya Mus'ab ke da shi. Mus'ab bin Umair yana ɗan yaro ƙarami fa, ya ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, yanzu gani nan na musulunta, gwada min wani abu zai yi musulunci."
Sallallahu alaihi
Manzo Allah ya ce, "Mus'ab, kwanta da hankalinka, lokaci bai kai ba tukunna." Da umman Mus'ab ta takura da Mus'ab ibn Umair, ta takura da Mus'ab ibn Umair, samari irin mu fa, kuma ba wani zai bashi dukiyan ba, gidan shi bankin na gida ne. Mus'ab ya sha wahala, ya sha wahala. Sanda ya zo manzo Allah za a yi hijira, manzo Allah ya ce, "Mus'ab, biyan hijira ka ce Ethiopia." Ya hijira ya je Ethiopia, aka dawo kuma hijira ya tashi ya taso. Sannan manzo Allah ya ce, "Mus'ab, yanzu lokaci ya kai, zan saka aiki." Shi yasa samari nan na son ku gane yadda samari suka taka rawan gani cikin tafiyan addinin musulunci. Kaga da Mus'ab da mutanen Madina suka musulunta, yanzu ana neman wane ne ambassador da zai kai musulunci Madina. Don su musulunta sun kare, ka san ana iya muna masallaci, she Christian ko Asanti ko wani ba an kare da bai taba jin ma, bai iya yaren Larabcin ba, ya zo ya kalmar shahada. Ai ya kamata a samu wanda zai koyar da shi. To yanzu mutanen Madina sun karɓi musulunci, wa zai koyar da su? Ga manya, ga sahabbai, mutane daban-daban. Manzo Allah ce, "Mus'ab bin Umair, kai zaka tafi."
Allahu Akbar.
Da Mus'ab ya tashi ya taka fa shi kade, ya bar gidan shiga gida fa. In na ce gida, mansion, irin mansion da ke cikin Akaranga. Ya bar gidan, ya bar mota, ya bar arziki, ya komi, ya taka kan kafan shi tun Madina, tun Makka har Madina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kan kafa ya kai. Yanzu ya kai wurin nan, yanzu zai da'awa. Kasan da'awa bayi da molonka. Da'awa ana yi da ilimi ne.
Na'am.
Shi yasa kaga kaman fannin da'awa, in jahili ya shauko shi a sha fara barna. Eh, in jahili ba Qur'ani, ba hadisi, ba iya Larabci, she jahili zai shigo fannin da'awa.
Wai su abokan malamai ne.
Wallahi in jahili ya shigo fannin da'awa, ba barnan wasa zai yi ba. She ka ga ka a wayi gari zai batar da kanshi, ya batar da mutane. To kan haka da manzo Allah zai zabi Mus'ab bin Umair, zai zabi wanda za shi Madina. Shi manzo Allah ya zabi makarancin Qur'ani, ya san abin da yake ciki, alaramma. Shi yasa Mus'ab ya shigo Madina shi kade fa, shi kade. Kai da ka imagine, ai ba yanzu ba ne, yanzu mu duka Ghana automatically musulmai, Muslims are safe. Yasa muna yi mu yi karatu ko ina ba wani damuwa. Amma Mus'ab, community da ya shiga cikin su zai yi da'awan nan, 90% su arna ne. Wallahi anya kana cikin maganar nan, wani ya zo da wuka ta baya, wukan ne ya raba tsakanin wuyanka da gangan jikinka, kuma ba magana, shirya mai tabe ma. Amma Mus'ab ya je zauna, ya fara da shi da Sa'ad bin, ya fara da su Usaid bin Hudayr. Aka fara ana ta karatu, ana ta karatu, ana ta karatu, ana ta karatu. Ya samu wasu suka musulunta. Yana bi kadan, in ya ganka shi ce, "Salamu alaikum, zo mu zauna." Shi fara yana maka magana kadan kadan, haka yake ta yi, yana bi, yana bi. Wanga ba dattijo ba da samari. To ga wani abu da ya dai burge. Wata rana yana zaune shi da sa'a, ina jin kamar As'ad bin Zurara ne, suna zaune. Shi Usaid bin Hudayr da Sa'ad ibn Mu'adh, wayan ga manyan mutane ne cikin Madina. Shi ɗayansu ya gaya ma dan wansa, ya ce, "Kaga mutumin da ya shigo Madina yana ta yawo, yana ta da'awan ga, wallahi in ba don yana tare da cousin ku, dan wanku ba, da na mu yi magani shi. Shi yasa muna son yanzu yanzu, don yanda yake karatu yana wasu abubuwan nan yana kawo mana tashi hankali. Muna son yanzu yanzu Kwanciyar hankali, ba mu son zumuncin mu da dan wanka ya bata. Shi yasa in ma a gaya da Mus'ab ya tashi ya hau dokin shi koma Makka cikin kwanciyar hankali, ko kuma mu yi maganin shi. Sheikh Usaid bin Hudayr ya ce ma Sa'ad bin Mu'adh, ni Usaid bin Hudayr na muku magana, na muku maganin Mus'ab ibn Umair. Sai ya tashi ya fidda takobi shi. Kaji fa muta, kamar misali an yi meeting wani, she mutum guda ce ni na maganin shi. To kamar a kaddara mutane kamar 30 ko 50, she guda ya tashi. To kaga yanzu aka yana son ya burge 15 nan duka. Da ya riƙa takobin nan za shi, suna jiran in ya kai ba komai zai faruwa kan Mus'ab zai fita kawai. Sai sa da kaiwan shi, she ya gaya ma danwan shi mutumin Madina da yake host Mus'ab, ya ce kaga saboda kai muke ƙyale Mus'ab ga, to amma mun zo ne mun za mu baka two options. Maganan tauhidi yake da ba mu so. Sai sa kaga maganan tauhidi, batun allantakan Allah, tun jiya ne ba son maganan shi. Kuma abin da ke ban mamaki da dan adam ne, kowanne daga cikinmu wani quality ko inda Allah ya ajiye ka, kafi son kai kadai ne. Ba ku gani ba? Ba ka gani ba? Musamman ma wurin matanmu, mun fi son ban da mu kan matanmu su ji da kowa. Ko dai kai ba ka kake ba?
A'a, sosai ma.
Oh, amma kuma ba haka ba. Yanzu kamar election na za a yi ga kowa na ce yanzu ai da mu mutanen Ghana muna da waye. Da muka sami mutane biyu, one president, one president, ya rage wani abu. Ai da ba problem ba ne. Amma ya yi nawa ke so? To in Ghana ana neman president guda, sama da kasa, jagoran shi Allah sama da kasa guda ne, ba biyu ba ne.
Allahu Akbar.
In dai ganan ga kawai ba a yadda she mutum guda. Hatta ma vice da ake fitowa a ce mu ga president ga vice shi, in vice ya fara mai president karambani ake karewa.
Ana sallama.
Ai president da vice president da yawa ba kare lafiya ba. Wanda kaga sun kare lafiya, to mafi yawa zaka ga vice president na mutumin kirki ne.
Allahu Akbar.
Ya yi ladabi, ya yi biyayyen da ya kamata. Amma da yawa suka fara ba su karewa lafiya, domin mafiya shi shugaba bai son ya ga alaman kana bayan kafin kana tashi. To shi sa lamarin tauhidin ga ba abin da ke burge Allah tun ranar halittar duniya har tashin kiyama kamar tauhidi.
Allahu Akbar.
Yanzu aka haji barin ya kaga duniya ga ba abin da ke burge Allah cikin duniya kamar tauhidi. Abin da mu mutane in ana maganar shi yana zama mana tashin hankalin nan, muna ganin kamar za kawo rashin zaman lafiya. Hatta ma in da kai karatu ana fama yadda za a yi kama a sweep tauhidi, kai batun tauhidi. In mun zauna ba mu gwada Allah shi kada shi ne Allah ba, na amfanin zaman? Manya-manyan limaman mun ga da za mu zauna a ce liman kaza ne, wani kaza ne, shugaba kaza ne. Yanzu ga presenter radio ga da za a ce gane gabari ya fi kowa presentation da kowa ya ji daɗi. To in dai mu mutane in ana kamba mu, in ana yaba mu, muna jin daɗi, ashe Ubangiji Allah shine mafi cancanta a kamba ma a yaba shi.
Allahu Akbar.
Mus'ab ya ce batun tauhidi ga ban so, ba ka son batun tauhidi, ya ce ban so. Mun samu labari ka zo kana zagin mutane, kana cin mutuncin mutane, kana raba tsakanin mutane, kana kaza, kana kaza, kana kaza. Ya ce labarin da ka samu kenan? Ya ce labarin da na samu kenan. Shi sa mutane da ke saurara na, ga wannan nasiha guda. Kaga ana baka labarin mutum, musamman cikin zangonninmu na Ghana, mutanen zango na baka labarin wanda baka sani ba, wallahi kai hankali. In mutanen zango ko kuma 'yan wayenmu in suna baka labarin mutum da kai ba ka san shi ba ne, kana ji ne kun kan Facebook ko kana ji ne base base, kwantar da hankalinka ka san me shi. In ba haka ba, bayan labarin sunna in kai wani abubuwan da bai dace ba, ran da ka san me shi, shi kai mugun da na sani. Wallahi tun da nake tashi ni Anas Ibrahim Tawfiq al-Bakari, akwai mutanen da aka bata su tun ina ƙarami har na girma, da na zauna gaban su wa'annan mutanen na she na tabbatar masu bata su su ne mutanen banza, wanda ake bata su ne mutanen kirki.
Allahu Akbar.
Yana da wahala, wallahi yana da wahala in mutane kai da mutumin zango na bata abu. Kwantar da hankalinka, je kai nazari, she kai da na sani. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin.
Allahu Akbar.
Allah ce in ja'akum fasiqun binaba, Duk wanda ya zo muku da wani labari, shi Allah ya ambace shi da fasik. Me kawo labari fa? Yanzu haka kana zaune da zai ce maka Malam Sani yayi kaza, Shamun yayi kaza, wani yayi kaza. Tun Allah ya ce tun ba a bincika labarin ba, Allah ya tun sa mai suna. Kajo wanda ya kawo labari, tun ba a bincika labarin ba fa, Allah ya ce mai fasik, fasiki ya zo mu. Ashe kai labarin nan fasikanci ne.
Allahu Akbar.
Shi sa da muke karanta is abin ga fundamental human rights in a comparative studies daga Malaysia, masters da muka yi comparative studies cikin abin ga ya sunan shi, abin ga Islam, abin ga ya sunan shi Islamic law, da aka yi comparative studies tsakanin fundamental human rights na conventional one na, sannan kuma da Islamic fundamental human rights, da muka yi comparative studies, shi muka ga ba wanda ya ba dan adam right ya kai Islamic fundamental human rights. Kajo wanda zai zo yi maganan kama Allah bai yadda ba, ka Allah bai yadda. Kaji dan yi magana kadan kan Islamic fundamental human rights. Wannan one minute zan baka, zan cite maka wasu examples da zaka kara daraja rights da Allah ya bani da kai. Yanzu kamar Shamuna, Allah kiyaye, yanzu ba ga dakuna ai akwai dakuna kamar biko nan ko misali, Allah ya kiyaye, she cikin mu guda she zagaya ya samu wannan mace suna zina. Allah ya kiyarda mu je mu leka bin suke yi. Don Allah, zina laifi ne ko ba laifi ba ne? Wa aka taba? In aka yi zina, wa aka taba? In an taba Allah nan, yanzu aka jin nan, wa za ka yi mahushin? Ce ban sa ka ba, ƙyale su.
Allahu Akbar.
Ka leka haka, ka je kana lekawa. In kana lekawa, mala'iku na zana maka laifin lekawa. In ka zo kana bayani, mala'iku na zana maka laifin bayani. Laifi ko in ana zana maka, za ka shiga wuta. Wato wani na zina, leka wanda za ka yi, laifin shi na iya kai ka wuta.
Allahu Akbar.
That's Islamic fundamental human rights. Lafiya to Allah ai mazinaci na ce ƙyale ni da shi, ni yayi mawa, in sha'a ghafara wa in sha'a azaba.
Allahu Akbar.
To, mu duba dunkulin waɗannan bayanan. Na san mu kai ga wani.
Eh, to Eh, yanzu na kai kan gaban.
To, mu ci gaba.
Na kai gaba.
Na so maka tambaya ma to.
Okay, no problem, zana ka aji. Wato kana ji, wato isu Islamic fundamental rights nan yana da ban sha'awa to the extent kaman wallahi in ka karanta shi, sai ka kama jinjina ma Allah.
Allahu Akbar.
To kaga Mus'ab bin Umair da ya ce ai kaji ina zage-zage, kaji ba mai da'awan da ba sa mai zage-zage da rashin mutunci da cin mutunci da rashin kunya ba. Shi ce tun da kaji mutane na magana ko wurin mutane kaji, why not kai da kanka kaji? Ai mutane ke gaya maka. To yanzu kai ma ka zo, kai ma mutum ne, to zauna yanda aka je aka gaya maka nan, kai ma zauna ka ji mana. She ya ce da Mus'ab bin Umair, an safta, ya ce wallahi ban taba jin magana adalci kamar wanda ka gaya min gaba.
Allahu Akbar.
She ya juya da wukan shi ya saka cikin kube, she ya zauna. She ya ce yanda aka ji aka gaya min nan, barin aje ni mutane, ni ma in ji me, ni ma in ji da kaina. Shi san ka ji wai ana wazi ana zagi, bar kowa, nemi inda muke ka ji mana mu.
Kawai.
She ya zauna, Musab ya fara jan ayoyin Qur'ani. Duba an ce muna maluma na ba mu labari, suka ce ba lokacin da Musab ke magana shi yayi hushi, in ji Bahaushe ya ce yayi huska. Amma da aka fara ana ta bayani, she huskan na sakewa, huskan na sakewa, huskan na sakewa, kan mintoci kaɗan ya fara murushi.
Allahu Akbar.
She ya ce da Mus'ab bin Umair, addinin kan ga ya yake ya shiga?
Allahu Akbar.
Mus'ab bin Umair ya ce kalmar shahada ake yi, wanda ya zo fidda wuya she kalmar shahada.
Allahu Akbar.
Da ya koma, she abokin shi da ya aiko shi ya ce ya na aike mu aike ka kaje ka abu kayi ragwanci. Ya ce ba batun ragwanci ba ne, da ina ga kaman taba shin nan ba ni ya kamata in taba shi, kai ya kamata ka tashi sa kai ma ce.
Allahu Akbar. Hujja.
Sa'ad bin Mu'adh ya ce abin da baka yi ba ni she na yi. Shi ma da ya je ya bata rai da aka gaya mai, shi ma ya zauna, da ya sha Qur'ani, ya sha bayani, ya sha bayani, da ya mike she kalmar shahada. Shi da ya komo wurin mutanen shi, she mutane suka ce ya da ka je kai wushi ka komo kana dariya. Ya ce mu aji batun Musa gefe, kun ga ya nike cikin ku. Suka ce kaman kai shugaba ne, maganan ka addini ne, maganan ka alkibilan mu kenan. Ya ce to kun gani da ku haramun ne magana, kar wani magana da ni. Suka ce me ya faru? Shi ya ce she kun je wurin Musa kun yi kalmar shahada sannan ku yi magana da ni.
Allahu Akbar.
Nan take Cikin mintoci kaɗan, percentage Madina da aka yi arna kusan 19 na yanzu an fara ci wurin 30 40. Madina ya yi zafi da kalmar shahada, ko ina ka shiga kalmar shahada, ko ina ka shiga kalmar shahada. Shan Musab ya zana da manzo Allah wasika. Manzo Allah ya karanta wasikan lafiya. Musab ya ce, manzo Allah, yanzu na jin Madina an shirya, ana so a tarbe ka.
Allahu Akbar. Sallallahu
To kaga wanda samari ya taka wangarawan gani. Aka wayi gari yaƙin Uhud ya zo, za je yaki. Manzo Allah ya ce, Musab, ba wanda zai riƙa mana tutan yaki shi kai. Musab ya karɓi tutan yaki, ana yaki. Waɗansu mutane manzo Allah ya ce sai akan wani dutse, shi suka dan kasan mutum